Ɗan takarar gwamna namu na jam'iyyar PDP, Dr. Dauda Lawal Dare, yana da alƙibla. Kahin ya fara nema, yana da abubuwan da ya tsara zai ma jihar Zamfara, wanda kuma mun sani ba komawa zai ya dinga karkatar da kuɗin jihar Zamfara ba yana yin SA. Ba SA muka buƙata ba. Ai mutum guda zai yi aikin mutum 100 inda ya san me ya kai. Yanzu bari in ba mu misali. Irin Malam Nasiru El Rufa'i, kowa ya san yadda yake gwamnati. Yanzu misali a ce yana so ya yi chairman na health board misali, sanarwa yake sawa, ka fito, duk wanda yake nema ya rubuto proposal ya kawo. Idan aka karɓi na kowa, zai haɗa conference, zai haɗa interview. Waɗi idan mun baka asibitin Yariman Bakura, ya za ka yi da ita? Ya za ka haɓaka ta? Ya za ka samun mata revenue? Ya za ka iya biyan ma'aikata? Ya za ku kula da tsaftar wannan asibiti? Sai ka yi bayani, wannan ma ya yi bayani, wannan ma ya yi bayani, sai a ce duk ku tafi. Daga ƙarshe zai tsaya a lissafa wanne ne ya fi kawo point, za a kira shi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa musulmi, musamman mutanen ƙaramar hukumar mulki ta Gusau da mutanen ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, a yankin da Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace yake wakilta, kuma mutane waɗanda suka shaidar da kalar mulkin Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace, domin ya gwangwaje su da kayan alkhairi, kuma kullum ƙudurin shi ya za a yi mutanen nan da yake wakilta su ci gaba kuma ya samo musu ci gaba. Wanda kamar jiya tattaunawar da muka yi, na ambata wasu abubuwa kaɗan daga cikin irin abubuwan da Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace ya yi, wanda daga ciki na ambata tallafi da ya bayar na koya ma mutane sana'o'i da kuma abubuwan da za su dinga amfani da su wajen yin sana'o'insu. Kuma na faɗi alfanun wannan. Daga baya ma akwai programs da ya dinga kawowa na gwamnatin tarayya waɗanda da ba a san da su ba. Akwai wani CMD, Center for Management Development. Haka ya kawo mutanen nan suka ba mutane horo na sana'o'i na tsawon kwana 4 ko 5, sannan aka ɗauko tallafi na jari mai gwaɓi aka ba mutane domin su ci gaba da yin waɗannan sana'o'i nasu, don su samu dogaro ga kansu, don su iya biya ma kansu buƙatoci kuma su ɗauki nauyin yaransu. An maida ɗiyansu marayu, wanda kowa ya sani yau mai miji ma ya ta ƙarasa wajen biya ma kanta buƙatu, ballantana wadda matar da za a ce bazawara ce ba ta da miji. Kaga wannan ba ƙaramin taimako ba ne, saboda in muka duba gefen gwamnati, ba ta da wani tunanin neman ma mutane irin waɗannan hanyoyin da za su dogara ga kansu. To shi yasa shi Honorable, saboda kullum tunanin shi daban, kullum tunanin shi ya za a iya kawo ci gaba cikin al'umma, kullum ya za a yi jama'a su iya dogaro ga kansu. To shi yasa ya zaƙulo irin waɗannan tallafi tallafi wanda abun da mamaki, kafin shi ba a san ana ba da irin wannan tallafi tallafin ba, kuma ana bayarwa. Wasu jihohi wakilansu, saboda sun san abin kuma suna da ilimi, suna zuwa su samo ma al'ummarsu. Amma mu duka wakilan da aka taɓa yi ba su ma san da abin ba, ballantana su je su samo ma al'ummarmu. A cikin duk waɗannan tallafin, ƙasa da kwana 100 na zaman Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace, sai da ya samo irin waɗannan tallafin, aka zo aka raba mutane, aka yi ta mamaki. Ina aka samu wannan abun? Ya aka yi? Ya aka yi? Ya aka yi? Wanda dama daman mu ce, haƙƙinmu ne, amma ba mu da masu zuwa su anso mana. Kada mu manta, Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace dai still shine ya tashi a zauren majalisa yake gabatar da ƙudurin almajirai waɗanda Allah ya ƙaddara su haddace Alƙur'ani. Don girman Allah, wanda ya haddace Alƙur'ani, wane wuri ne abbe iya shugabanta? Wane ilimi ne abbe da shi? Duka ilimin boko da na zamani duka ai mun sani a cikin Alƙur'ani an ka fito da shi. To wanda ya haddace Alƙur'ani amma kuma ba a ɗaukar shi a matsayin wanda ma ya kai darajar mai diploma balle mai digiri. Honorable ya tashi ya gabatar da ƙuduri a gaban majalisa cewa a gayyato irin waɗannan mahaddata Alƙur'anin, a sa su cikin aikin gwamnati, a zinge biyan su albashi yadda ake biyan kowa albashi, yadda ake biyan wanda ya ƙara digiri albashi. So duk yana daga cikin ƙudurorin da Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace ya bayar. Akwai sadda wannan babbar jami'a ta Gusau aka ɗauki ma'aikata sun fara aiki, aka dakatar da su ba kan ka'ida ba. Shi ne wanda ya tashi zauren majalisa ya ce ga halin da al'ummar yanki ne suke ciki.
Majalisa ta karɓi wannan ƙorafi, ta haɗa kwamiti, aka zo aka yi bincike, me ya faru, me ya faru, aka sallami mutane ba kan ƙa'ida ba. An ɗauki mataki akan wannan. Don Allah, to ina so in tambayi jama'a, idan ba jagora na gari, idan ba jagoran da ya san makama aiki, don Allah ya za a yi duk a yi irin waɗannan abubuwa? So shi yasa nake faɗa, shi Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace, ka haɗa shi da abokin takara te, gaskiya ina cewa dubu ce, miliyan ce da ƙwara guda. Yadda muka san miliyan ta ɗaran ma ƙwara guda, to haka zalika Honorable ya ɗaga ya ɗaran ma abokin takarar shi. Saboda abokin takarar shi mun jefa mashi challenge ya fito ya gaya muna abubuwan da ya ma mutanen yankin shi. Babu. Kai, ba shi ba abin da ya ma mutanen yankin shi, gwamnatin da yake takara a cikinta, gwamnatin APC, su hito su faɗi abin da suka yi ma jama'a wanda don shi ana iya zaɓar ɗan takarar kujerar Gusau da Tsafe a jam'iyyar APC. Babu. Shi yasa kamar jiya wasu sun haɗa ɗan wani ƙwarya-ƙwaryar taro, sun gayyato Rikiji a cikin mahaifar Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace, amma ƙarshe me ya biyo baya? Ai sai da suka yi da sun sani haɗa wannan taro. Mutane sun yi ihu, sun ce ba su yi, su har gobe suna tare da Mai Palace. Kuma irin mutanen nan ne wanda suka nema abinci ko ba su da ra'ayin abu, idan an gayyato su za su zo. Sun zo an ka kasa sallama su, suka bi da Allah ya isa, suka bi da jiwa, abin da yi ba daɗi, ba daɗi, ba daɗi. So kuma suna haɗi har gobe suna nan tare da Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace. Kaga wannan babbar nasara ce. Sannan ni a matsayina na chairman na kwamitin lamuran addini na Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace, yanzu haka muna cikin aikin zagayen malamai. Kakka so ka ji irin abin da suke faɗa na yabawa da san barka. Sun ce sun yi sa'a, sun samu wanda ya kula da su, wanda ya kula da addini, wanda ya damu da matsalolin musulunci da musulmai. Ƙarshe wasu abin da suke faɗa ma, ai da mun sani da ma ba mu zo ba, ai ita wannan magana an yi an ƙare, ba su da wanda ya wuce Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace. Don Allah, duk cikin jihar Zamfara wani ɗan takara ne haka? Duk wanda ma kaga ana ma haka, to abi ne ake so, saboda gaban ido ne. Shi ko yanzu haka Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace yana ce yana neman lahiyar shi, amma ga abin da ake faɗi bayan idon shi. Kaga kenan an san yayi, kuma an yi don Allah, kuma da kyakkyawan manufa, kuma Allah ya sa jama'a sun kalli kyakkyawan manufar da yasa aka tallafa musu. So alhaƙiƙanin gaskiya, a Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace shine wanda ya kamata mu mayamma da biki, shine wanda ya kamata mu hito mu kasa, mu raka, mu tsara, sai mun ga an tabbatar da shi an bashi rantsuwa a karo na biyu a kujerar majalisa mai wakiltar Gusau da Tsafe, insha Allahu Rabbi. Idan muka ce mai ta faɗa cikin Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace, to gaskiya babu lokaci. Amma dai na sani, kamar yadda na sani kuma masu bina a cikin wannan tattaunawa kun sani, Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace ya kai ɗa, sannan ya ba da gudunmuwa sosai a cikin wannan yankuna nashi da yake wakilta. Sai magana da nake so in yi akan 'yan takarkari da muke da su na gwamnan jihar Zamfara. Gefe mai rinjaye, gefe mai nasara, gefen da Allah zai ba sa'a su kafa gwamnati insha Allahu Rabbi, gefen Dr. Dauda Lawal Dare a jam'iyyar PDP. Kun ji tun wajen sunan nace Dr. Dauda. Kowa ya sani a mataki na ilimi, na karatu na boko, ba a ɗauko ka kawai saman titi a baka dokta. In ma sun maka haka nan, to kuɗinka suka son su ansa, sai su sa maka dokta cikin bracket. In ka buɗe bracket ɗin, baka isko komi, zero ne. Amma shi wannan dokta PhD holder ne na boko. Ka ko gani, ko ba a gaya maka field ɗin da ya karanta ba, kai ka san wannan mutum mai ilimi ne. Kai ka san wannan mutum shi ne al'ummar jihar Zamfara suke nema ya jagorance su, ba gwamnan da zai yi doka yanzu ba, zuwa an jima ƙarfe 10 ya walwale ta, ƙarfe 11 ya ce shi bai ma san ya ce ba. A'a, shi wannan ɗan takarar gwamna namu na jam'iyyar PDP, Dr. Dauda Lawal Dare, yana da alƙibla. Kahin ya fara nema yana da abubuwan da ya tsara zai ma jihar Zamfara, wanda kuma mun sani ba komawa zai ya dinga karkatar da kuɗin jihar Zamfara ba yana yin SA. Ba SA muka buƙata ba. Ai mutum guda zai yi aikin mutum 100 in dai ya san me ya kai. Yanzu bari in ba mu misali. Irin Malam Nasiru El Rufa'i, kowa ya san yadda yake gwamnati. Yanzu misali a ce yana so ya yi chairman na health board misali, sanarwa yake sawa, ka fito, duk wanda yake nema ya rubuto proposal ya kawo. Idan aka karɓi na kowa, zai haɗa conference, zai haɗa interview, waɗi idan mun baka asibitin Yariman Bakura, ya za ka yi da ita? Ya za ka haɓaka ta? Ya za ka samar mata revenue? Ya za ka iya biyan ma'aikata? Ya za ku kula da tsaftar wannan asibiti? Sai ka yi bayani, wannan ma ya yi bayani, wannan ma ya yi bayani, sai a ce duk ku tafi.
Daga ƙarshe zai tsaya a lissafa wanne ne ya fi kawo point, za a kira shi sai a ce, to ka ce za ka dinga samun mu asibitin Yariman Bakura miliyan 200 duk wata, yi muna bayani ta wace hanya. Zai yi bayani, idan suka gamsu sai a ce, to za mu baka wannan kujera, mu ga abin da za ka yi. Amma cikin wata 6 in ka kasa delivering, ka kasa performing, za mu aje kan ɗauko wani. So shi wannan bai yadda a cire shi wannan kujera. Dole duk abubuwan da ya ce zai yi a kawo ci gaba cikin wannan asibitin zai yi su. Amma jihar Zamfara ba haka ba ne. Kawai kowa a rangamo a sa muna, da wanda ya iya da wanda bai iya ba. To abin da ka faruwa shine ita kanta gwamnatin ba ta da alƙibla. To shi yasa dole waɗanda za ta jajibo ta sa su gaba cikin harkokin gwamnatin su ma ba su da alƙibla. To Allah, ƙarshe me zai faru? Bankaura irin wanda ake yi. So duk bankaura ce ake jihar Zamfara. So in ana maganar Dauda, gaskiya ba a ma Dauda adalci ba a dinga haɗa shi da mai daraja gwamnan jihar Zamfara. Akwai bambanci sosai. Shi Dauda mai ilimi ne, wayayye ne, yana da tarbiyya ta iyaye, sannan yana daraja manya. Kuma yana da tsare-tsare waɗanda za su taimaka ma arzikin jihar Zamfara. Waɗannan 'yan turwe da 'yan an je taron APC su ne ake cika wuri da su. Wallahi da Dr. Dauda in ya samu dama duka sai ka neme su ka rasa. Tattaro su za a ba su aiki su dogara ga kawunansu. Kuma mu ire-irenmu mu ne zai dinga karɓar shawara gare mu da ɗan ilimin da Allah ya ba mu. Yanzu misali, jihar Zamfara an yi ittifaki a kullun ana hita da tirela gravels, tirela dutse 60 tsakanin Zamfara da Sokoto da Kebbi. Ga mu nan da duwatsu, ga dutsen Kwatarkwashi, ga dutsen Mareri, nan wajen Bungudu ma ga duwatsu. So in gwamnati tana da tunanin yadda za a yi ta kawo ci gaba, zuwa za ta sawo injinona a kafa depot depot na murza dutsen nan. Gwamnati ta dinga sai da shi, waɗannan 'yan turoyin duk a kai su dinga aiki wurin nan. An rage masu zaman banza, kuma gwamnati za ta yi generating revenue. Akwai kamfanona da dama su suna murza dutsen nan suna sayarwa. Gwamnati ta ƙara musu tax kuma ta ba su matasa su ɗauke su aiki. Kaga jihar Zamfara za ta samu ci gaba. Yanzu irin asibitin Yariman Bakura da anka kashe ta. Daidai da janareto wallahi ba a iya tayawa asibitin nan yanzu. Daidai da masu kula da tsaftar nan ba ka iya yanzu minti 5 cikin emergency ɗinsu. Sabida ƙazanta ta yi yawa. Da ko inda an ka hito gwamnati tana cewa ku yi earning kuɗi ku yi amfani da su. That is earn and use policy. Su suke generating kuɗi su biya kansu, su biya kamfanonin da suke kula musu da tsaro da tsaftar wurin nan. Yanzu komi ya koma ga hannun gwamnati. Tai ka ga asibitin ka gani. Ba ta shigowa. Ba bed space inda za a aza majinyata. Ka tai asibitin general ka gani. Asibitin general ta cikin gari suna da matsala ta scanning machine. Ka tai ka ga matan da ka mutuwa saboda rashin scanning machine cikin asibitin nan. Mace za ta zo, kahin likita ya duba ta sai ya san status ɗin cikin da ɗan da a cikin cikinta. Ko da za a tura ta tai wajen gari ta yo wannan scanning ɗin ta dawo, za ka ga ɗan cikinta ya samu matsala, ƙarshe wajen ceto ran ɗan ita kuma a rasa ta. Akwai wanda yake tabbatar mani a General Hospital cikin garin Gusau theatre room ɗinsu da torchlight suke tiyata. To ka gaya ma asibitin da a Bungudu ko ta Ƙaura ko ta Birnin Magaji ko ta Bukkuyum. Ai su balle ne, ga ta cikin garin Gusau theatre room ana sa torchlight ana operation. Kai ko ka san duk wanda ya mutu wannan theatre room ɗin ya kashe shi an kai. Kuma saboda sakankanci na gwamnati. Ba shi adda mota ba. Ga sababbin unguwanni nan, su Tsunami, su Tsauni, su Saminaka. Suna buƙatar hanyoyi. Mutanen wurin nan suna koka lokacin damuna suna shan wahala. A shiga a yi masu tituna an kasa. Amma ana iya swahe duk a kashe kuɗi ga 'yan wanka. Wace irin gwamnati ce wannan? Sannan ita wannan gwamnati ina za ta kai mu? So ina so in gaya ma jama'a, mun dai ga abin da wannan gwamnati ta yi. So duk ko mun ka ƙara zaɓen wannan gwamnati, to abin da muke so mu gaya ma Allah daidai su. Eh, lalle a wannan daren muke samun labari ana karɓar katuttukan zaɓen mutane, ana ba su 5,000, 3,000, 10,000. To abin da muke so mu ja hankalin mutane shine, mutanen nan sun san ba su da nasara. To shi yasa ya za a yi su rage ƙuri'u hannun mutane, yadda idan kun je zaɓe to ba ku ma da ƙuri'a balle ku kaɗa ma wanda kuke so ya wakilce ku. To shi yasa sai su yi wata dubara sai su anshe ƙuri'unku, ko su riƙe su su ƙi dawo muku da su har sai an yi zaɓe, ko kuma su ce muku sun lalace. Kaga kenan ana so dole da ƙarfi da yaji sai an ƙara jefa mu cikin matsalar da muke ciki.
Wanda kuma a kanta ne muke neman mafita. To ya kamata mutane su gane, duk wanda ya zo ya ce maka ba ni katin zaɓen ka, kai ce ya baka nashi, ya ta ya ɗauko nashi ya baka, kai ma in dai 5,000 ce kana da ita ka ɗauka ka bashi. Don haka mu tanadi katuttukan zaɓen mu, mu riƙe su. Kakka yadda kai ka riƙe katin zaɓen ka yadda ka san kana riƙe da imaninka. Kakka yadda katin zaɓen ka ya shiga hannun wani. Sannan alhamdulillahi, zaɓen da za a yi, duk wani wanda zai saci akwati ya gudu, wannan aikin banza ne, zai shirme ne. Ai da ka sa katin ka, BVAS ta tantance, ka danna ƙuri'a, to baka da wata sauran matsala. Ko da an saci akwatin zaɓe an gudu da shi, wannan labari ne. Ƙuri'a ka sai an ƙirga ta, kuma sai an zaɓa maka abin da ka zaɓa. Don haka ya kamata mutane mu shiga taitayinmu. A dama ce Allah ya bamu, kuma ta ƙarshe. Allah shi adda damar, amma ya bamu ne ya gani shin za mu yi amfani da ita inda ya dace ko inda bai dace ba. Idan muka ƙara zaɓen mutanen nan, to mun ga dai irin riƙon sakai na kashin da sun kai muna. Yanzu da suke da buƙata da mu, mu sake zaɓen su, to ballantana mun riga mun biya masu buƙatar su, in sun gama wagga tenure ba su ƙara neman wata, to abin da zai biyo baya ba mai daɗi ba ne. Don haka ya kamata mu taimaki kanmu da kanmu. Sannan ina so in gaya ma jama'a, shi Dr. Dauda Lawal Dare shi ne macancanci ga 'yan Zamfara su zaɓa. Dauda, in muka duba cikin Alƙur'ani, Allah yana cewa inna Dawudu, ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi. Ya Annabi Dawudu, na sanya ka ka zama khalifa na mai gudanar da hukunci cikin ƙasa. To Annabi Dawudu fa aka ce, mu kuma wannan ɗan takararmu Dauda. To ina gaya ma jama'a, ko wannan aya kawai mun ka ci gaba da karanta, wallahi insha Allahu rabbi sai Allah ya tabbatar mana da Dauda a matsayin gwamnan jihar Zamfara. Sannan shi Dr. Dauda Lawal Dare bai da wata fargaba, ya sani shi jama'a suke so, abinda kawai yake jira ranar zaɓe ta zo. Duk abin da za a baku ku zaɓe su, ku anshi abin ku, haƙƙin ku ne, kuɗin ku ne, kuma kuɗin gwamnati ne. Mu sa aljihunmu mu zaɓi waɗanda insha Allahu rabbi za su sauya mana wannan mulki na zalunci, su kawo mana mulki na ci gaba, mulki na ilimi. Don Allah yanzu ka diba irin yadda aka sa mutane cikin talauci, aka zo ina mutanen garejin Melena ko kun mance? Haka aka zo aka ruhe muku wuri da sunan za a yi yaƙi da ta'addanci, aka sa ku cikin talauci, wani daga nan jari ne ya kare. Ina mutanen kwana shiga Jauri wajen gidan man Mai Goro, an ka zo an ka wace wannan wuri, Lalan an ka wace, Gada Biyu an ka wace, an gwaggwaza duk an ka wace wajen da mutane suke neman abinci. Kuma gwamnatin nan dama ba ba su take ba, aka hana su saye da sayarwa, aka rufe kasuwanni, aka yi mi, aka yi mi, aka kace network duk da sunan security, kuma ba abin da ya canza, an jefa mutane cikin wahala. So wanga mutanen su ne za ku ƙara zaɓa? Wallahi kar ku saki, kar ku saki, ku zaɓi abin da insha Allah Allah zai shiga ciki ya kawo mana ci gaba, mu samu zaman lahiya, noma ya dawo, kiwo ya dawo, kwanciyar hankali ya dawo, insha Allahu rabbi. Zan takaita a nan, ana nuna min lokaci yayi. Insha Allah ni ne dai dan uwanku kamar kullun, Comrade, duk da ban cika so ana ce min comrade ba, Huzaifa Aminu Makaranta, dan gwagwarmaya kuma dan son jihar Zamfara ta ci gaba da Najeriya gabaki ɗaya, insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi.